To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
Isra'ila ta kai karin hare-hare ta sama a zirin Gaza a cikin dare a daidai lokacin da aka yi gargaɗin cewa dakarun Isra'ila na iya mamaye yankin da Hamas ke iko da shi a kowane lokaci. A yanzu dai ana sa ran samun tsaiko akalla na kwana guda ga ayarin motocin agaji da ake sa ran za su shiga zirin Gaza daga Masar ta mashigar Rafa a yau Juma'a. A karon farko shugaban China Xi Jinping ya yi tsokaci game da rikicin Isra'ila da Hamas, inda ya kira da tsagaita buɗe wuta da kawo ƙarshen rikicin.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa 'yan bindiga sun kai wani hari da ya yi sanadin salwantar rayuka da dama a jihohin Sokoto da Kebbi a baya-bayan nan.
Abinda muka fahimta, lokaci ya yi da ya kamata mu bi tsari da ya kamance mu. Ban mu ce za mu ɗauki doka da hannu ba, amma lokaci ya yi da ya kamata mu ma mu fito mu kare kanmu.
Gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmed Aliyu Sokoto kenan, muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Bayan haka za ku ji cewa kimanin mutane 30,000 ambaliyar ruwa ta shafa a gundumomi tara na ƙasar Ghana sakamakon buɗe babban madatsar ruwan Akosombo. Sannan za ku ji cewa hauhawar farashin kayayyaki da aka samu cikin shekaru 2 da suka gabata da ƙarancin kuɗaɗen shiga da ƙasar Ghana ke fuskanta su ne suka jefa wasu 'yan ƙasar cikin talauci, a cewar daraktan Bankin Duniya na yankin Ghana. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Juma'a a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Duniyar Amurka, inda za ku ji cewa shugaba Joe Biden na Amurka ya nemi ƙarin biliyoyin daloli don taimakawa Isra'ila da Ukraine. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Isra'ila ta kai ƙarin hare-hare ta sama a zirin Gaza a cikin dare a daidai lokacin da aka yi gargaɗin cewa dakarun Isra'ila na iya mamaye yankin da Hamas ke iko da shi a kowane lokaci. A yau Juma'a Isra'ila ta faɗa cewa tana shirin kwashe mutane daga garin Kiryat Shmona da ke arewacin ƙasar. Za a ajiye waɗanda aka kwashe a gidajen da ƙasar ke ɗaukar nauyinsu. Garin yana kusa da kan iyakar Isra'ila da Lebanon, inda mayaƙan Falasɗinawa ke ci gaba da kai hare-haren rokoki da makamai masu linzami. Ministan tsaron Isra'ila ya shaida wa sojoji da su shirya kai mamaya ta ƙasa a Gaza. A birnin Kudus, Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak ya shaidawa shugaban Isra'ila Isaac Herzog cewa Birtaniya na goyon bayan 'yancin da Isra'ila ke da shi na kare kanta, ya kuma jaddada buƙatar samar da agaji ga mazauna Gaza. An kashe fiye da Isra'ilawa 1,400 da Falasɗinawa 3,400 a yaƙin. Dakarun tsaron Isra'ila sun wallafa a shafin X, wanda aka fi sani da Twitter, cewa jiragen yaƙi sun kai hari kan sama da wurare 100 na ƙungiyoyin 'yan ta'adda a zirin Gaza a cikin dare, tare da lalata ramuka da ɗakunan ajiyar kayayyakin harsasai da ma na hedkwatar aikinsu. A yau Juma'a Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak ya yi balaguro zuwa ƙasar Masar cikin ziyararsa ta baya-bayan nan a Gabas ta Tsakiya yayin da rikicin yake ƙara ta'azzara. Tuni dai Sunak ya gana da shugabannin Isra'ila da kuma yariman Saudiya mai jiran gado Muhammad bin Salman. A yanzu dai ana sa ran samun tsaiko akalla na kwana guda ga ayarin motocin agaji da ake sa ran za su shiga zirin Gaza daga Masar ta mashigar Rafa a yau Juma'a. Jami'an Amurka sun bayyana cewa gyaran hanyoyi a matsayin ɗaya daga cikin dalilan da suka janyo tsaikon ayarin motocin da aka shirya kai muhimman kayayyakin jinya da abinci da ruwa da sauran abubuwan buƙata a Gaza. Yankin dai ya sha fama da hare-hare ta sama na kusan makonni 2 daga sojojin Isra'ila da ke mai da martani ga harin bazata da mayaƙan Hamas suka kai a Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba. Harin bama-baman da ya haifar da dubban ɗaruruwan mazauna Gaza da suka rasa matsugunansu tare da buƙatar agaji.
Shugaban Amurka Joe Biden ya kulla yarjejeniya tsakanin Isra'ila da Masar na ba da damar shiga Gaza a ziyarar da ya kai Isra'ila a wannan makon. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗa a jiya Alhamis cewa takaitaccen tallafin jin kai ga Falasɗinawa da ke zaune a Gaza ba zai wadatar ba.
To madalla, kafin ku ji ƙarshen labaran duniyar, zamu leƙa ɓangaren rahotanninmu. A Najeriya, yayin da mahukunta ke ƙoƙarin lalubo mafita ga matsalar rashin tsaro, ana ci gaba da samun hare-haren 'yan bindiga a sassan ƙasar daban-daban da ke kisa da yin garkuwa da mutane. A baya-bayan na 'yan bindiga sun kai wani hari da ya yi sanadin janyo mutuwar mutane 29 a jihar Sokoto. A jihar Kebbi ma 'yan bindigar sun yi sanadin mutuwar mutane uku. Wakilin Muryar Amurka Muhammad Nasir na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Harin da 'yan bindiga suka kai a garin Soron Gabas da ke karamar hukumar mulkin Binji ta jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya mako 2 da suka gabata, lokacin da rundunar 'yan sanda ta tabbatar da mutuwar mutane huɗu, shine ya bar baya da kura, inda aka ta samun yamutsi tsakanin Hausawa da Fulani da ke makwabtaka da juna a garuruwan Soron Gabas da Soron Yamma, har aka samu salwantar rayuka 29. Umar Dan Habi Tudun Kose shine shugaban karamar hukumar mulki ta Binji.
Abin ya shahi mazaɓa biyu. Soron Gabas, waɗanda Allah ya kaddara sun ka rasa rayukansu sanadiyar wannan sun kai mutum 17. Waɗanda an ka da su suna hannun barayi har yanzu mutum 20. Sauran Yamma shi ma wannan abu ya faru. Abinda sun ka rasa rayukansu mutum 12. Waɗanda an riƙe ga hannun barayi mutum 10.
Gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu Sokoto, a lokacin da yake jajantawa al'ummar da lamarin ya shafa, ya ce wannan matsalar ta cin zarafin al'umma da 'yan bindiga ke yi ba da jimawa ba za ta zama tarihi.
Da yadda Ubangiji, ba da dadewa ba za su gane kurinsu. Abinda muka fahimta, lokaci ya yi da ya kamata mu bi tsari da ya kamance mu. Ban mu ce za mu ɗauki doka da hannu ba, amma lokaci ya yi da ya kamata mu ma mu fito mu kare kanmu.
A jihar Kebbi ma da ke makwabtaka da jihar Sokoto, a cikin daren Talata wayewar garin Laraba ta wannan mako, 'yan bindiga sun yi daren mikiya a wani ƙauye da ake kira Kanzanna da ke karamar hukumar mulki ta Bunza, inda suka hallaka wasu mutane tare da yan garkuwa da wasu. Alhaji Umar Ahmad shine shugaban karamar hukumar mulki ta Bunza.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu shakka mun yi rashi sanadiyar shigowar barayi 'yan bandit a cikin garin Kazanna. Mun samu rashin mutum uku a wannan gari, sannan kuma an ɗauke mana mutum biyu, mace guda, namiji guda. Babu shakka wannan al'amari da ya faru mun samu damuwa ko muna cikin tashi hankali. Babu shakka dole sai gwamnati ta shigo ta ɗauki matakin da ya kamata domin mu samu natsuwa.
Tuni da kwamishinan 'yan sanda a jihar Kebbi CP Chris Aimono Wane ya ziyarci ƙauyen domin jajantawa jama'ar.
I am the Commissioner of Police in charge of Kebbi State. I'm here this morning in Kazana.
Kwamishinan ya yi Allah wadai da wannan aika-aikar da ta faru tare da bayar da tabbaci na cewa rundunar 'yan sanda tana bibiyar lamarin domin ƙoƙarin 'yanto mutanen da aka yi garkuwa da su da kuma sada su da iyalansu. Lamarin rashin tsaro yana ci gaba da addabar jama'a a Najeriya, musamman a arewacin ƙasar, duk da yake mahukunta na kan ƙoƙarin shawo kan matsalar. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
Madalla, a gaida Muhammad Nasir da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashen labaran duniya.
A yau Juma'a ma'aikatar tsaron Birtaniya a cikin bayanan sirrinta na yau da kullum kan Ukraine ta ce mai yiwuwa dakarun Ukraine sun kai hari da jirage marasa masu saukar angulu kan kayan aikin tsaron sama na Rasha a filayen jiragen sama. Rahoton ma'aikatar ya ce an kai harin jiragen masu saukar angulu tara a Berdyansk da kuma guda biyar a Luhansk, kuma mai yiwuwa an lalata su. Ukraine ta ce ta yi amfani da makami masu linzami masu cin dogon zango na ATACMS da Amurka ta samar a farko a hare-haren. Idan rahoton game da jirage marasa masu saukar angulu ya tabbata, ma'aikatar tsaron ta Birtaniya ta ce da alama Waɗannan asarorin da Rasha ta yi zai yi tasiri, kuma zai yi tasiri kan makaman kare kanta da kuma gudanar da aikin kai hare-hare a yankunan da abin ya shafa. Ya ce Rashan za ta sha wahala wajen maye gurbin jirage masu saukar angulu. A halin da ake ciki kuma, shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya faɗa a cikin jawabinsa na yau da kullum cewa ya tattauna da shugaban Amurka Joe Biden a jiya Alhamis kan yadda makaman za su taimaka wajen 'yantar da Ukraine daga Rasha.
To labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake leƙa ɓangaren rahotanninmu. Ambaliyar ruwan da ta faru sanadiyar buɗe babban madatsar ruwan Akosombo a Ghana ta sa mutane kimanin 30,000 rasa matsugunansu a gundumomi tara a yankin Volta da ke birnin Accra, lamarin da ya lalata gonaki, gidaje da dukiyoyin al'umma. Waɗanda lamarin ya shafa na yin kira, wato na ƙara yin kira ga hukumomi da su kai musu ɗaukin gaggawa. Ga rahoton da Hauwa Abdulkarim ta aiko mana.
Hukumar Nadimo ta ce sama da mutum 30,000 da ke cikin gundumomi tara ne ambaliyar ruwan ya hana su masuguna, yayin da hukumar kula da ruwan yankin Volta, wato VRA, kuma ta ce ruwan sama da aka dinga tafkawa shine ya cike madasar ruwar ta Akosombo, wadda ya tilasta buɗe ta daga ton 5,000 zuwa 10,000, inda ya haifar da ambaliyar da ta lalata gidaje a cikin gundumomi da ke kewaye da ita. Ɗaya daga cikin waɗanda ambaliyar ruwan ya shafa, wadda bai bayyanar mana da sunansa ba, ya ce.
We are facing a lot because if you see the water, no one on this earth will be able to drink this water.
Muna fuskantar abubuwa da yawa domin idan kika dubi wannan ruwan, babu wanda zai iya shan sa a duniya.
Our farms, buildings, everything collapsed.
Gonakinmu da gine-gine da komai namu duk sun ruguje. Da haka muna neman agaji sosai domin mu tsira wannan garin.
So we are seeking, calling for help in this town.
Shugaban Ghana Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ya ba da tabbacin cewa ministan kuɗi da na abinci da na aikin gona za su haɗa kai da ofishinsa domin samar da cikakkiyar mafita ga waɗanda suka yi asarar gonakinsu. Samuel Okudzeto Ablakwa, mai wakiltar mazaɓar Tongo ta Arewa a Majalisar Dokokin Ghana da ke yankin Volta, inda ambaliyar ruwan ya fi kamari, ya ce.
We've never been in this state. This is a constituency on its knees. We have lost so many houses.
Ba mu taɓa shiga cikin wannan halin ba.
We've lost so many properties.
Wannan mazaɓar ya durƙusa da gwiwarsa.
We don't have potable water.
Mun yi asarar gidaje da yawa, mun yi asarar dukiyoyi masu yawa.
Water has been cut. Electricity has been cut to many of the communities.
Ba mu da ruwan sha, an yanke ruwan famfi, an yanke wutar lantarki kamar yadda kuke gani.
As you can see from our schools, no schooling has been going on for the past 2 weeks.
Makarantu da dama duk an rufe.
There's a disruption in academic work.
Mutane da yawa suna fama da rashin lafiya da damuwa.
Many people are sick and traumatized, and that is why I have brought in doctors from the Ghana Medical Association to carry out free medical outreach.
Shi yasa na kawo likitoci daga ƙungiyar likitocin Ghana domin su gudanar da aikin jinya kyauta. Kuma muna da masana ilimin halayyar dan adam suna tattaunawa da waɗanda har yanzu akwai tsoro da fargaba tattare da su.
You can see it going on at the other side. We also have clinical psych trauma therapy.
An gina madasar ruwar Akosombo a shekarar 1965 kuma yana haɗe da kogin Volta da ke kudu maso gabashin Ghana. Shine madasar ruwa da ke samar da wutar lantarki da ruwan sha a duk faɗin ƙasar Ghana da wasu ƙasashe da ke maƙwabtaka da Ghana. Faɗin madasar ruwar Akosombo ya kai mita 124, tsawonta ya kai mita 660, yana cikin tafki mafi girma a duniya. Hawa Abdulkarim Yankwaniya, Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
Madalla a gaida Hawa Abdulkarim. To har yanzu dai muna a ƙasar Ghana. Daraktan Bankin Duniya na yankin Ghana ya faɗi cewa hauhawar farashin kayayyaki da ƙarancin kuɗaɗen shiga sakamakon taɓarɓarewar tattalin arzikin da ƙasar Ghana ke fuskanta su ne suka jefa wasu 'yan ƙasar cikin talauci. Kalaman daraktan na zuwa ne bayan da aka fidda wani rahoton Bankin Duniya da ya ce sama da kashi 1 bisa 4 na 'yan Ghana suna rayuwa a ƙasa da dala 2.15, wato kwatankwacin CD 25.31 a kowace rana. Wakilin Muryar Amurka Idris Abdullah Bako na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Da yake jawabi a wajen taron ranar kawar da talauci a Accra, Mr. Pierre Laporte, daraktan Bankin Duniya na yankin Ghana, Liberia da Sierra Leone, ya ce hauhawar farashin kayayyaki da aka samu cikin shekaru 2 da suka gabata ya nakasa ƙarfin sayan kayayyaki, yayin da kuɗaɗen shiga suka yi karanci da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki da ƙasar ke fuskanta a halin yanzu su ne suka jefa wasu 'yan Ghana da dama cikin talauci.
Masanin harkokin kuɗi da tattalin arziki Hamza Tijjani ya ce baya ga waɗannan dalilai ma, mafi ƙarancin albashi da gwamnati ta gindaya ma'aikata ya ƙara sanya al'ummar Ghana cikin talauci.
Idan ma mun waiwaya, gwamnatin ƙasar Ghana ta ajiye kuɗi da yake bai kamata a biya ma'aikacin ƙasar Ghana kasa da wannan ba, shine kuɗi CD 14. To idan ko mutum zai yi aiki ya biya shi na rana ɗaya CD 14, ma'ana wannan CD 14 bai kamata ya doki duka ya ci abinci ba, ya kamata ya ajiye wasu don biyan wasu bukatu nan gaba. To ma'ana akwai mutane da yake sun dara wannan bincike ma da Bankin Duniya ta yi da yake suna fama da talauci.
Wasu 'yan kasuwa a Ghana sun jaddada ikirarin da Bankin Duniya ta yi.
Sunana Muhammadu Mustapha. Gaskiya akwai talauci cikin garin nan ƙwarai. Muka lura da irin mutane da suke zuwa wurin mu, wallahi kana sanin gaskiya akwai talauci cikin gari. Domin muna iya muje wani shagunan ma wanda yake mu duka sana'a ɗaya muke yi. Zaka ga mutumin da ka san shi jiya yana iya mutane, yau shi ke roka ma a bashi. To tabbas akwai talauci cikin gari.
Sunana Muhammad Abdul Nasir, an fi sani na da Babawo. Gaskiya dai talauci ya yawa garin, saboda mutum na ya fito ma tun da safe ko aiki guda ma bai yi ba. Dinki nake yi, kaya kaya aiki yau kamun sabo ya zo ma ka ci kuɗin ya kare. Ta ya za ma mutum ya spend 25 cedis?
Sunana ne Fauziya. Gaskiya garin ya yi ƙarfi. In ka saya abu yau, gari ya waye ka te an kara, ba kuɗi, talauci, ba sai kaya, ba ka ci abinci ya dai kai 30 Ghana. Ba ki isa ba. Kayan da yara za su da shi su duka yanzu ya ƙarfi, ba mu iya.
A cewar Mr. Pierre Laporte, samun aikin yi ga jama'a ita ce hanya mafi inganci da za ta rage raɗaɗin talauci da rashin daidaito a ƙasar. Domin haka, tilas ne masu tsara manufofi su ƙara himma wajen bunƙasa tattalin arzikinsu da kare marasa galihu da zuba jari a inda zai samar da ingantattun aikin yi yadda za a samu bunƙasar amfani ga kowa. Baya ga waɗannan matakai da Mr. Laporte ya bayyana na rage raɗaɗin talauci ga ƙasa, sai dai Hamza Tijjani ya ce cimma muradin rage talauci ga Ghana zuwa shekarar 2030 zai yi wuya sai idan ƙasar ta yi gyara a wasu ɓangarori.
To kanku a yi a magance kudirin da yake Ghana ta ajiye nan shekara 2030, to ya mata wahalan gaske, saboda Ghana tana fama da wasu matsaloli manya-manya. Na farko akwai yawan karin farashin kaya, musamman ma karin farashin kayan abinci. Sa'annan kuma ga yawan faduwan darajar CD, ga fadan Russia da Ukraine, saboda mafi yawanci Ghana tana dogaro kan wayannan ƙasashe ne don neman kayan hasi da saura. Sai dai shawaran da za mu ba Ghana, ya kamata Ghana ta mai da hankali ɓangare na harkar noma, ita ce da take taimaka ma lamari na tattalin arziki. Ya kamata Ghana ta waiwaya ta koma ina ne aka samu matsala harkar noma ya gurbace, ya kamata gwamnati ta yi ƙoƙarin magance wannan.
Alƙalumma na nuna cewa kusan mutane miliyan 700 a duniya suna rayuwa cikin matsanancin talauci, yayin da suke rayuwa a kan ƙasa da dalar Amurka 2.15 a kowace rana, kuma sama da rabinsu na rayuwa ne a yankin kudu da hamadar Sahara. Idris Abdallah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
Madalla a gaida Idris Abdallah Bako. Kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Duniyar Amurka. A cikin shirin na wannan makon za ku ji cewa shugaba Joe Biden ya ce a yau Juma'a zai aika da majalisar dokokin ƙasar buƙatar neman ƙarin kuɗi na biliyoyin daloli da zai taimaka wa Isra'ila da Ukraine. Sannan daga cikin manufofin ziyarar da Biden ɗin ya kai Isra'ila ranar Laraba har da batun samar da maslaha kan yadda za a gudanar da ayyukan jin kai a yankin Zirin Gaza. Yau batutuwan da za mu tattauna a kai kenan. Sunana Mahmud Lalo. To, shugaban Amurka Joe Biden ya yi kira kai tsaye ga Amurkawa da su ci gaba da samar da kuɗaɗen tallafi a faɗan da Ukraine da Isra'ila ke yi. Da yammacin ranar Alhamis Biden ya yi wannan kira a wani jawabi da ya yi daga mashahurin ofishinsa na Oval Office, wanda ba kasafai yake jawabi daga wurin ba. Shugaban na Amurka ya kuma yi nuni da irin ta'asar da ake tafkawa a rikicin Isra'ila da na Ukraine. Yana mai cewa duk da cewa rikicin daban-daban ne, amma suna da kamanceceniya. Wato dukkansu suna ƙoƙarin shafe tsarin mulkin demokuraɗiyya ne a maƙotansu. Yayin da yake shan alwashin takawa dukkaninsu birki, Biden ya ce tarihi ya nuna cewa idan ba a ladabtar da 'yan ta'adda ko kuma masu mulkin kama karya ba, to za su iya ƙara haifar da rudani da mace-mace da barna.
That's why tomorrow I'm going to send to Congress an urgent budget request to fund America's national security needs, support our critical partners, including Israel and Ukraine, Smart investment that's going to pay dividends for American security for generations.
Biden ke ne ke cewa gobe, wato yau Juma'a, zan yi maza-maza na aika da majalisar dokoki buƙatar neman ƙarin kuɗi Wanda zai taimaka wa muhimman ƙawayenmu, ciki har da Isra'ila da Ukraine. Babu haufi kwalliya za ta biya kuɗin sabulu a wannan zuba hannun jari, wanda har al'ummomin da ke tafi ma za su ci gajiyarsa.
Help us keep American troops out of harm's way.
Ku taimaka mu tsare dakarunmu daga fadawa cikin bala'i. To gabanin yi wannan jawabi a ranar Alhamis, al'ummar Isra'ila ta yi lale marhaban da zuwan shugaba Joe Biden din a ranar Laraba, wanda ya kai ziyara a ƙasar don nuna mata goyon baya da ita da shugabanninta. Bayan ganawa da jami'an Isra'ilan, Biden ya kuma zanta da waɗanda suka tsira daga harin da Hamas ta kai da kuma waɗanda suka kai ɗaukin farko. Sawa'i kaɗan kafin ya kama hanyar zuwa Isra'ila, wani harin roka ya faɗa a kan asibitin Al'ahali da ke tsakiyar yankin Gaza, wanda ya kashe ɗaruruwan Falasɗinawa.